Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa.
Sai na baka a ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart.
Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ka wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, ɗan zaman ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan zaman ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ke ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ka nace.
Ɗan zaman ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan zaman ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan zaman ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Turai.
Sadiya ta yi aure.
Ya, to a raka ni gida.
Tana sama yana ƙasa, ɗan zaman ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan zaman ɗaki ya yi ihu ya yi shewa, ɗan zaman ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan zaman ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan zaman ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harka.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba kwa rabo?
Yau ita ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah, yau masu matan masu nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan zaman ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai gida ina kike samu balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah.
Kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallah. Hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Kaga iya ƙoƙari an yi.
Mm.
Wato shi wannan tip din naka ai ya riga ya tashi daga aiki.
Eh.
Dan wajen faci 8 ne a jikinsa.
Ban gane. A da Allah ka dakata da Allah.
8 in gaya maka.
Ka da Allah ka dakata Allah ka da mutane wa Allah.
Ka gani? Wajen faci 8 ne a jikinsa. Domin yanzu kaga dai to kaga wannan dama tashin liki ne. Tashin liki ne wannan. To amma kaga ina jin ina sa maka ko zan sa a ruwa zaka ga inda abubuwan suka fita. Wajen faci 8 ne a jiki.
Faci takwas.
Eh.
Ka dala ka dakata Allah ban sare nawa. Wannan ai a ban sare na hankali.
Kamar ya
Wannan ai raina hankali ne. Dan me na sai tip yaushe na sai tip ɗin nan? Yaushe na siye shi zaka ce mai faci takwas.
Ga tashin liki a jiki?
Tashi liƙi haka ake yin faci?
To yanzu saboda Allah, saboda Allah malam.
A tsaka ji. Kana da masaniya cewa ina kallon ka da abin da kake yi?
Me nai?
A aha, kana da masaniya wannan kuma ka da masaniya wannan?
A'a yo ai yo ai ina aiki na mana.
Oh, kana aikin ka.
Na kana kallon ina aiki na.
Kana aikin ka. Ni ma zan yi aiki na.
Na?
Eh. Ni ma zan yi aiki.
Ai. To ai ban gane za ka yi aikin ka ba.
A.
Yanzu facin ba za a yi ba kenan? Ba za a yi facin ba kenan yanzu? To Allah na tuba. Sai ka tafi da tube ɗinka in wani abu kake buƙata.
Hello, Sajan Taju. Eh, Sajan Babangida ne ke magana a nan abin nan wajen mai faci nan idan ka dan zo nan ina daidai wajen wani restaurant nan wajen akwai inda wani mai faci nan yake ina nan a wajen yanzu.
Ah. Ranka dai.
Da Allah a zuwa mun arrestin ɗinsa.
A ina zuwa ranka dai, ina zuwa ranka dai, ranka dai ina da magana.
Me magana taka?
To yanzu to ka tsaya mun face maka tukunna.
Ba na so.
A wallahi gaba ɗaya zan gyara maka ranka dai. Gaba ɗaya za
Gaba ɗaya duk wani dama kake? Ai dama kai kake?
a ba ai ba wai wani abu ne ba ranka dai.
Ina kallo ka ta sossoka mata ɗina ka ta sossoka mai allura ka soka mai ɗaya ka soka mai biyu dama sa maka ido ina kallon ka. Dama irin ku mun daɗe muna neman irin ku. Mun daɗe muna neman irin ku a garin nan gashi yau na kama da saura minti.
A to ranka dai, a ranka dai.
Akwai masu faci dama waɗanda sai ka kawo faci ɗaya su ta sossoka ma allura kana kallo sai ka ji an ce guda takwas ne.
A ba nan ba ne ba ranka dai, ba irin nan wajen ba ne.
Ba na gani ko?
Indo?
Na'am. Eh. Allah.
Indo ba wata yadda dabara ne haka da za a dan yi min in samu dan cika ciki na?
Ina wani yar dabara? Tun zogalen da na ci da daddare shine ya rudan ciki kaga nake ta kaiwa da komowa, ina ta dawafin kaiwa da komowa a cikin gidan nan ina zagayawa. Ba abin da na samu. A'a. Ya na ganka haka, me yake damunka?
Indo zancen zuci nake yi.
Zancen zuci? Bismillah. Kaga, ai ba zai yi mu ci gaba da zama haka ba. Dama ina da wata shawara ce da nake son gaya maka, kuma idan na gaya maka na ga ina tunanin zaka amince da wannan shawaran da zan gaya maka.
Indo, ne yanzu abin da nake so.
Na'am. Mm.
In dai har kina so in saurare ki bi wata magana,
Mm.
a sama min abin da zan zuba a ciki na tukuna, in dawo hayyaci na in yaso duk abin za a yi sai a yi.
To yanzu dai idan na kawo maka abincin ka ci ka ƙoshi, sai mu zauna mu yi shawaran ko?
Ina Indo?
Gani.
A kawo mana abin da za a ciki na don Allah da Annabi.
Zan kawo maka ai na ce.
Indo, a kawo min abinci.
Na'am. To shikenan na ji ba damu. Bismillah.
Kai, kawo, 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 kawo. Bani! Ya za a yi ka zo ka ɗauki abu? Dan ina sallah ban yi magana ba kawai shikenan sai ka ɗauka ka tafi ka sa kuɗi ba? Dan gidanku ba ku san darajar kuɗi ba? Kana da hankali? Haka aka koya maka?
To bai san darajar kuɗi ba ko kuke bai san darajar sallah ba? Haba, haba Indo, me haka? Yaya, ya dai ba da kuɗin?
Ya ba da gasu.
To kuma me haka ke? Haka kina sallah kuma kawai ki kama ki katse ki biya ruwa guje.
To ya za in bar shi ya tafi da kuɗin nan? Wannan kuɗin fa su nake so ya za.
Da Allah da Annabi ke Indo kin cika shiri ta wallahi tallahi. Haba da Allah da Annabi. Yanzu irin wani abin da ke daga fara trader, daga dan fara ta shikenan mun shiga wannan sana'a kuma wannan wulaƙanta sallah da zaki koma sai karya mu in baki ba hankali ba.
Ana sallame.
To ki sallame kuma shikenan sai aka ce kuma ki biya ruwa a guje? Daga yin alwala kina ƙofar shi kina ƙofar trader ki. Haba Indo. To wallahi ki dinga kiyayewa. Ko a rukunai na musulunci daga kalmar shahada sallah ce ta biyo baya. Ƙarshen tashin kiyama ko in aka duba sallah ki aka ga ta yi kyau to shikenan ana sa ran ma komai ma zaki iya tsallakewa. Kuma shikenan kawai sai ki kama kuma ki zo ki faɗa yaro da faɗa kina abin nan. Kada mu zaki kina mana irin wannan.
Insha Allah ba zan ƙara ba.
Ba nan ba ni biyar din, ba ni biyar din.
A'a a'a, wannan ta riga ta zo ba zan ba da ba, dai zan ƙara ba bari in kai dai haƙuri.
To ta zo ana ake tara kuɗin ba a ciki ake ajiya ba?
To ka bari mana kuma, ai dai sai ka bar ta tunda dai ta riga ta zo hannu ko?
Haba. Ni ba na son irin wannan billahi lazi. Wallahi ba na son irin wannan.
Ba zan ƙara ba.
Yi sallah ni na yi tawayi sallah ki abin nan.
To.
Ha? Ki kawo biyar a hada da wanda suke ciki nan.
Na ce fa wannan ta riga ta zo hannu kuma ba za ta fita ba saboda haka ka ƙyale ni da ita.
To ayi sallah.
Ehe.
Dan ba za ki karya mu wallahi ayi sallah. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Indo?
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ruwa zaki samu tsire ne?
Me a nan ka siyo?
Ruwa zaki samu tukunan ci tsiran nan in samu in mai da yawuna in bacci.
Yanzu kai duk kuɗin ne sai ka dinga kwashewa ka dinga siyo tsire eh?
Ka ji ke? Ha? To sai aka yaya. Nace sai aka yaya.
To shikenan ka gama cinye tsire da shi na ga uwar da za mu yi na sana'a a gidan nan.
Kake wani wofi mana. Me kawo da mana kuma ciki? Ba za mu sai tsire mu ci mu mai da jinin mu tukunna, mu mai da yawun mu mai da jinin mu samu huta. Dan an zo nema kuma sai ka ce hauka aka zo yi ba za a ci tsire ba. Wace magana ke haka?
To duk kuɗi duk ka kwashe kullum ka ce tsire kana ta cin tsire da kuɗi?
Ha? Wato in doke naku da so kike kenan wato sai kin kai ni bango na miki baki ki lalace ko?
To yaushe bakinka zai kama ni kai ka haife ni?
Allah.
A'a, dan kai kana mijina shikenan ka haife ni ne?
To ke biki san daraja aure ba. Eh dan gidan miji yafi gidan iyaye. Bari in gaya miki har kika fara wannan magana gidan miji yafi gidan iyaye zaki mu hauka.
Salamu alaikum.
Ha?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa na gaya miki. Ya hey kuma ki nemo min ruwa mai sanyi, a nemo ruwa mai sanyi a je maza zuwa ci tsire na ni in san abin da ake ciki.
Kuɗin jarin da za a siya a gida.
Yo kuɗin jari ba duk ba an ci.
Kawai ka kama sai cinyewa kake to in ya ba dai ya ƙare ba ma ga abin da za ka ci kuma gobe.
An cinye, na gaya miki an cinye ba ni nake wahala ba, zaki zo ki mun hauka. A nemo ruwan sanyi ina zuwa. Ha? Ko ba komai da ai kuɗi na ne. Wai za wa mutane wani hauka wani ba ci tsire ba. Salamu alaikum.
A gane lafiya lau, lafiya ƙalau, lafiya lau wallahi.
Barka da yamma. Ya hujja, ina gajiya? Lafiya lau? Alhamdulillah.
Ina tambayar inda zan sami mai gyaran wuta ne a wannan unguwa.
Malam. Na.
Shine na ga ya kamata a ce na zo in same ka.
Gyaran wuta wace irin wuta? Wutar lantarki ko?
Wutan lantarki ta gida, wayarin ɗaya ta lantarki ta gida.
Wuta da wannan ta lantarki? Allahu akbar.
Ikon Allah.
Wato wani lokaci aka ce wa rashin sani kaza take kwana akan dami. Ai aiki na ne.
Gaskiya ne. To ai ban sani ba.
Ai unguwan nan gaba ɗaya kaf in gaya maka.
Eh,
Tun daga tariya ta unguwan nan kafin wasu ka ga wannan gidan?
eh,
Ka gan shi nan?
eh, na gansa, na gansa kuwa.
Ka ga waya da aka jawo ta haka aka shimfiɗa ta? Aiki na ne.
To ai rahin sani, rahin sani.
Eh, ai aiki na ne Alhaji. Eh, aiki na ne.
To Alex,
Transformer unguwan nan gaba ɗaya tana ce shiga nake cikin gyara. Ayo Allah na tuba kuma.
ikon Allah, ai ta kwana kusa.
Kware kuwa.
Ai ban sani ba.
To gidanka ne koko ina ne?
Gidana ne.
To bismillah. Ayo Allah tuba gyaran wuta kuma sai ka abin nan.
Indo. Indo. To da Allah. Ka taɓa ganin irin wannan shirman? Haka kawai don wulaƙanci wata ko ta wannan ta wannan kota. To haka ake yi? Kawai shikenan to mutum ba zai ci abinci ba kenan ake nufi ko yaya?
Ga tabar macen na bata.
Tana ina?
Ga ta can.
Ɗauko ta, ɗauko ta da Allah. To hauka ake yi? Mutum ba zai ci abinci ba kenan ake nufi ko yaya? Haba.
Kai da wa?
Wannan wani shashashin mana wai kawai daga zuwa magana gyaran karaya. Na tafi in gaya miki kawai zan gyaran karaya. Ki shimfiɗa mun tabarma na ya ki shimfiɗa tabarma ni ban.
To dan gudu matsa daga gurin, matsa matsa matsa.
Haba.
Zauna.
Kawai banda wulakanci daga zuwa kawai mutanen sabon nan ya aiki na an hana nan ya aiki na. A ban nan ya aiki na an hana nan ya aiki na.
Aikin. Aikin.
To yaro ya karye. An zo an yi sallama da an ce ana so a je a gyaran karaya. Na ɗauki guduma da igiya na tafi gyaran karayan nan. Ko? To amma wai na je don tsabar wulakanci a banni ma tukunna in yi gyaran karayan nan in samu nan samu zo in kawo mana abin da za mu samu mu saka a cikin mu mai sutura shikenan dan tsabar bakin ciki an ba an tattare an hana.
To kai banda abinka an taɓa gyaran karaya da guduma. Guduma fa.
Haba Indo.
Kai yanzu aka yi maka haka zaka ji daɗi?
Karki mu hauka mana.
Kashe shi zaka yi?
Dan Allah, dan Allah au to ba shi kuka hada kenan. Su mata abin da suke ce kenan wai zan yi kisa. Haka ake yi?
To in ba kisa zaka baya za a ce ana gyaran karaya da guduma.
Ke dan Allah saurara kafinta ma idan katako ya lankwashe guduma yake ɗauka ya kwankwashe shi ya miƙe. Da sun banni in samu aka daure min mara lafiyar nan. Na sa guduman nan na kwankwashi wannan kashin da na ba da pass miƙewa zai yi. To kuma shikenan kawai ke kuma ana gaya miki kuma sai kawai ki zo kina gudu.
Hala ko kai za a gwada ne da jikinka kai ma a kwankwasa maka kashin a baka fas.
Na menene kuma haka?
To in ba haka ba ya za a ni tun da nake a rayuwata ta duniya ni ban taɓa jin an ce a kwankwashi kashi da guduma ba in dai ba kashe mutum kake son kai ba.
To shikenan bakin ku ɗaya kenan. Bakin ku ɗaya kenan. Na yi fushi ma na fito ana wani kira na wani guduma ka ige ƙarshe na ce ba na so.
Ai sai ka koma ka je ka anso.
Me zan yi da ba na wani buƙata.
Ba kai ka kai ba?
Bakin ciki ne ake yi to na bari ba na so ba zan karɓa ba na so.
Yanzu kai shi kenan a rayuwa haka za mu zauna a wannan birnin ba mu da aikin fari bare na baki, duk aikin da aka kama kinya, duk wanda aka kama kinya ba dama. To gaskiya birnin nan bai anshe mu ba, gara mu ma bar garin nan.
Bari ki ji. Duk ki saurara ni ki ji.
Ba zan iya ba.
Ki saurara ni ki ji kawai. Magana ce ake yi ta ana bakin ciki kada in ci abinci. To ko bakin da Allah ya tsaga ba zai hana mashi abinci ba. A towa ta ina cikin fushi na yi tunanin abin da ya kamata in yi. Zan miki bayani. Zan miki bayani.
Sai yaushe za ka yi min bayani?
Zan gaya miki kwata da hankalinki. Kyale ni kurin tukuna bari ki bari in sauka mana. An ƙwace min kayan aiki kuma zan zo ki abin nan. Na riga na gaya miki ina da tunanin abin da ya kamata a yi zan sanar da ki. Ba shi kenan ba ne ne?
To tashi mu shiga ɗaki.
Zan gaya miki.
Ka shiga ɗaki mana.
In doki wa Allah ki ban ji an karɓe min guduma.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, ka ga tafiya ta.
Haba da Allah.
Allah ya baka haƙuri. Kai ta zama.
Sai da miki bayani mutane sun kama sun karɓe min kayan aiki.
To.
Ke ki bari mana tukunan nutsu mana miki bayanin nan. Sana'a cikin birnin an ce miki bata take yi ga sanan iri iri sana'o'in. Amma wani yaro ya kuskure wallahi.
Yawwa, wa alaikum salam.
Watso min kofi ɗaya.
Eh?
Watso min kofi ɗaya da biredi na muri biyu.
A watso ma kofi ɗaya?
Ya watso min kofi ɗaya.
Na shayin?
Na shayi da biredi na muri biyu.
Yau ta ga ikon Allah. Lalle bayan Allah, wato mutane iri iri sai a basu. Wato a watso ma kofi ɗaya.
A watso min kofi ɗaya.
Na shayin?
Na shayi da biredi na muri biyu.
To, abun ne daban mamaki. Wato shi kofi ɗin shi za a watso ma.
Shi za a watso.
To jama'a ce ya fa watsa mu shayi ba. Wato a watsa ma kofi guda kace.
A watso min kofi ɗaya.
Bismillah.
Ka ƙona mun fuska?
Ha? Yo kai kace a watsa ma. Ba kuna shaida ba jama'a?
Ka ƙona mun
Kai ka zo kace a watsa ma kofi guda.
Kai ba gane abin da nake nufi ba. Za ka ƙona mun fuska. Da kyau ka daina shayi a nan gurin. Ai filin babana ne.
Kaji. Kai ba Bahaushe bane? Kai kace watsa ma kofi ɗaya.
Kai ba gane abin da ne ma ba.
Ko a ƙara ma wani kofin ne?
Ƙara mun. Ƙara mun. Da kyau ka daina shayi. Wannan filin na babana ne ba fa aka baka ke shayi. Daga yau ba za a ƙara shayi a nan gurin.
Kai ba ka zo ka ce in watso ma kofi ɗaya.
To kai ba gane magana da nake gaya ma ba.
To dan Allah jama'a in an ce watsa ba watsa ba watsa ba watsa kenan ba.
Za dai ka san ka ƙona mun fuska, ka ƙona mun fuska ko. To zan ɗau mataki daga yau ba za a ƙara shayi a nan ba.
Allah baka haƙuri. Ni ban ga wani abin laifi a nan ba. Mutum ya zo ya ce a watsa mai kofi ɗaya, na watsa ma kofi ɗaya, kuma sannan sai ka zo ka ce wani an abin nan? Allah ya sauke. Haka kurin ina teburin shayi. Wani yaro ya zo ɗan birni. To ni ya zo ya ce min wai yanzu dan Allah da Annabi kamar ke yanzu. Kina ko dafa shayi ko wani abu zo cewa tsomin kofi guda ya zaki.
Sai yanzu ba mai a kofi in bashi.
O ki bashi? A hannunsa?
Eh.
A to ni ba haka na fahimta ba.
Ya ka fahimta kai?
Ba ca ne ba ni ba ko ɗebo min. Ca ne watso min, watsowa watsa watsa fa aka ce. Ni ya zo ya tsaya ce min watso min. Ni kuma sai da mana kafa shaidu. Wanda duk suke gurin na ce to ko ya face fa in watsa min kofi guda. Suka ce a muna ji muna gani. Ni ko na cika kofi guda da ruwan shayi mai zafi na koma gefe guda na yi bismillah na watsa masa. Kin ji abin da ya faru.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ka kona musu yaron mutane, ka kona shi kenan ai.
Ina ko ina jin ya fa ƙone.
To za ka sa a kore mu a garin nan, za ka sa a daure ka.
Ai kora ce ma mai sauƙi. Kuma inda rigimar take ma ashe inda aka kafa teburin shayi na ashe filin babansa.
Shi kenan.
To ɗaya kenan, ki ce mun ɗaya.
Ɗaya.
Kuma ya je ɗin wasu ƙarti in gaya miki yadda kika gansu murɗa murɗa. Tun da nesa ma da na hango su daga nesa sun taho. Yaran iya tafiya iya sha fafa nan ina jin nan wayansu ya daɗe ba. To da na gansu kan tsallako titi. Kawai sai.
Ai sai ka tsaya.
In yi me?
Ka tsaya ka tsare ka kai baka da ƙarfin da ba ne.
Ba ki da imani.
Iya damba ba.
Ba ki da imani, wallahi ba ki da imani Indo. Ca.
Duk abincin da kake ci ka dandaki abinci ka dandaki nama.
To
amma baka da ƙarfin da zaka yi dambe.
Ayo, na gida ma dan dambe ne ni ko dan kwakwa ne ni. Ha, haji sai Allah ne.
An dai ji kunya kam.
Sai dai a ƙara jin wata kuma.
Wallahi an dai ji kunya.
Ni dai kan ba zan koma ba. Kuma nan zancen da nake da ke ma nan ni kwana da kwanaki zan a cikin gidan nan ba zan fita ko ina ba.
Ya faɗi.
Ab. Allahu akbar. Ai sai dai ƙara faɗuwa. Haka kurin yara su dandaka ni kuma kina nan gida.
Wai ka ma ji abin kunya, ka ji ma abin kunya.
Eh.
Wai yara.
Su nawa ne kika sani? Kake mu hauka mana su nawa ne?
To su yara fa kace ba ka tsayawa yara ko su nawa ne ba ka iya damba da su.
Na kona dan masu waje kuma in tsaya saboda ni mahaukaci ne.
To yanzu kayan wa ka bar mawa a can?
Oho, ni ne ga na tsallako na tsiro.
To ai sai ka koma ka je ka kwaso kaya. Ban gane dalilin oho ba.
A wane garin
ba za ka bar ma kayan a can ka je ka anso mana kwaso kayan aiki.
Ke ba ki zuwa ki kwaso ki ce ke mai ɗaki na ce kin zo kwasa kaya ki ga yadda za a yi.
Ka je dai ka kwaso mana kaya ka kawo gida.
wallahi ba za Alkur'an ba za ni ba. Na baki izini ke mai ɗaki na ce na baki izini.
Ka ban izini.
Eh fita ke ki je teburin. Ki ce ke mai ɗaki na ce kin zo kwasa kaya.
Tunda yau ya kai ga irin wancan abu aika aikan da ka aikata yau ne ka bada izini. Ce wanni ce mai ɗaki kuma za nan baka mamaki.
To ki je wallahi ki je na yadda wallahi. Amma da sun shaƙe ki kake ce ki sani.
Shinkafan kuma dai daɗi ba?
Eh, sha ne. Ah, ke je sha ne. To amma ke? Ya shiga abinci ki aje kuma babu ko ruwan sha.
Ne sai an siya. Fiye wata ba sai an siya.
To sai an siya. Nawa na baki da shigo?
Ka je ka kuɗin ruwan da yanzu an siyo.
Na ji nawa na baki da shigo?
Na ga ban fa ko sisi ba.
Ya mai ko sisi ba? Da me kika dafa wannan?
To sun ƙare a wannan cefanen koko.
Indo. Kuɗi ba muka zo nema gaba ɗayan ba fa hauka ake yi ba. Wato ba na abu ne ke ban sha'awa. Kin san an ce sana'a goma maganin mai gasa. Kin ga harkar da ake ta masu kwalabe ɗin nan da wani ɗiban wani abu nan. Idan kai sa'a ana samu a cikinta.
Sana'a ce mai albarka.
In aka yi sa'a ana samu.
Allah ya rufa muka asiri a ciki. Wallahi sai ka zama hamshaƙin mai kuɗi.
To za ki ji mutum ya fito, sai ki gashi da ɗan buhunsa ana yawo kwalabe ina da kwalabe ina wani ne. Wato in ka taɓa, in kai sa kai ma fita za ka yi. Dan irin wani abin da kike gani, in dai za ka ci mai maiƙo a gidanka, to in kai biya ɗan dako ne kai ko kuma ina da kwalabe ne kai. Idan a nan kake samuwa.
To.
Salamu alaikum.
Sallama baki. Ko sallama na ce wani?
Sallama ce.
Salamu alaikum.
Indo?
Na'am.
Alhaji Gatari ne ba.
To ba kai yake musallama ba sai ka ji.
A karkin hauka mana, kin fa san abin da ya kawo shi ba.
To in na san abin da ya kawo shi mace yake wa sallama?
Alhaji Gatari ne mai kin san me za a yi? Tashi zaki. Zuwa zaki ki ce masa bana nan na tafi neman bashi. Na san kuɗi zo nema. Alhaji Gatari ne. Kin san shi ya hauka ne da shi sai ce zai leƙo cikin gidan. Kar ki ce masa ina ciki ba.
To.
To.
Sanda zuwa.
Malam Aminu Ringin akan gidana wallahi baya tsallake min dokoki.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Sannu.
Madalla. Ina mai gidanki?
Baya nan.
Ye?
Ya fita.
Ya fita?
Eh.
To. Ina fatan dai kin gane ni.
Na gane ka ne.
Eh?
Na gane.
Kin shaida ni.
Eh.
Kin san kuma ni ne mai gidan nan.
Na sani.
Ko? To alhamdulillah. Matar aure ce ke saboda ni kuma na san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba zan yi rigima da ke ba, da mai gidanki ne ya fito, da kin ga yadda za mu yi da shi. Kina jina da kyau? Magana ta gaskiya. Na yi iya adalci da zan yi muku. Saboda gaba ne da a cikin gidajena. Da gidan da na ba handa, billahi lazi ba na samun matsala kamar gidanku. Lokacin da na zo zan ba ku gidan nan, na ce zan haɗa ku mutum biyu ko uku. Kuka ce a'a, ku za ku iya karɓan gidan nan ku kaɗai.
Mu cika bayin da kashi.
Ku kaɗai. Amma da kuka tashi, yanzu a cikin kuɗin ma da kuka bani wancan karan, da ragowar 10,000. Na haƙura. Yanzu kuɗin haya ni fa akan ƙa'idata, akan dokoki na da nake saka akan gidana. Billahi lazi baya wuce yau.
Ka yi haƙuri, ba zai wuce yau ɗin ba dama.
Yau ɗin nan baya wuce yau.
To
Kuma yanzu kuɗin da za ku bani a yanzu a cikin kashi 100, billahi lazi kashi 70 da shi za a ɗiban kashin masai. Saboda duk kaf gidaje na ba inda ake saurin cika masai irin wannan gida.
haƙuri. Ka yi haƙuri, yau za a kawo maka kuɗinka, kuɗinka ba za su wuce yau ba.
Mai kuɗi uban matsiyata.
Dama mai gida ne ya je ya anso bashin da yake bi.
Ye?
Zai kawo maka kuɗinka. Eh. Wasu 'yan kuɗi ne aka ce jiya an sa shi ne zai.
Ba dai yawon banza ya tafi ba.
Kai kaga yana yawon banza ne?
Ya tafi karɓan bashi ne dai ko?
Ya je ya anso kuɗinsa ne ya kawo maka, kuma zai kawo maka kuɗin nan har gidan Allah ya so ya yarda.
To na ba da daga yau zuwa gobe da safe ana idar da sallan asuba to ina ƙofar gidan nan. Liman yana salama alaikum. Gatari na fitowa nan zan dire. In ko ba bani kuɗi na ba a matsayina na Alhaji Gatari wanda ake mun laƙabi da Alhaji Kasim, kina jina da kyau? Billahi lazi in dai ba a bani kuɗi na ba daga nan zuwa gobe. Ke san Allah marta marta irin sumuri ina da ƙarti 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 irin su lamuwas luƙa luƙa rangama rangama zindima zindima an gaya miki.
Alƙur'an wallahi in ɗaya da ki garin nan sai ta rushe. Wallahi sai dai ku hango kayan ku akan juji.
In Allah ya yarda ma ba za mu hango kayan.
Ballanta man ɗauko cinya. Billahi lazi in na kira cinya inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi kaɗai magayya ne. Ai magana ya ƙare. Ina ɗauko cinya billahi lazi shi kaɗai gayya ne. In ba sai ya ɗebe kayan ku ya yi kan juji da shi ba shege nake.
To ka yi haƙuri don Allah.
To na gama magana ta.
A yi haƙuri.
Daga yau zuwa gobe.
Sai an ji, sai an ji.
Ba ruwan.
A gayas tana gida, ba inda za mu je. Mai gida yana da ‘yanci, haka ma mai haya yana da ‘yanci. Mu je kotu.
Ya Allah, Allah kai ne masanin zahiri, Allah kai ne masanin baɗini. Allah ka san abin da yake cikin zuciyata. Allah, ban yi wannan abu ba sai da kyakkyawan niyya. Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina kuma godiya. Allah ina godiya da yadda ka kuɓutar da ni daga hannun 'yan uwana kamar yadda suke ta neman raina ta kowace siga. Ka sani Allah ina cikin maraici. Allah bani da uwa, Allah bani da uba. Allah 'yan uwan nan nawa sun haɗu sun yi makircin da suka kashe min mata. Ba don komai ba ya Ubangiji sai gaggawa da suke yi na su gaji wannan dukiya tawa. Allah babu komai a ransu. Allah ka fi ni sani. Babban abin da yake ransu su mallaki wannan dukiya, su yi wulaƙanci, su wulaƙanta al'umma da ita, su tozarta mutane. Allah so suke su yi almazaranci da wannan dukiya tawa, su yi bushasha iya san ransu. Allah ka sani Allah, wannan dukiya tawa Allah kai ka mallaka min ita. Allah babu haram a cikinta. Allah ka fi kowa sanin halak ɗina ne. Allah ga wannan dukiya na ɗauko ta, na kawo ta wannan waje, Allah na bata a hannunka. Allah idan da sauran kwana na a gaba, ya Ubangiji in na dawo in tarar da kayana in ɗauka. Allah idan ka karɓi raina, Allah ina roƙonka wannan dukiya tawa Allah ka haɗa ta da abokin arziki Da wanda zai taimaki addinin musulunci. Allah ka haɗa wannan dukiya tawa da wanda zai taimaka al'umma.
Kin cika abin nan wallahi tallahi. To kin gaji, ke nace da ke ki zo mu karasa tukunna mana mu nemi inda za mu dan huta tukunna.
Muka je nan ka ce muka ƙara gaban gindin bishiya nan za mu huta da mun sai kuma mu wuce bishiyan ka ƙara cewa nan mu je nan kuma haka muke ta tafiya wallahi.
To, to.
Ni gashi kishin ruwa ma nake ji.
To shikenan dai Indo, mu karasa can gaba kaɗan, mun samu wajen huta na samu miki ruwan da zaki sha. Zo mu je da Allah saki ji abin nan mana. Ke kin cika naki wallahi tallahi. Haba. Duk dai ki kwantar da hankali ki dai shikenan. Ga waje nan dai mu zauna mu huta. Haba. Ke Indo kin cika naki ne nace da ke a zauna a huta a je da kannan. In muka samu muka zauna.
A'a ba fa zama za ka yi ba, ni ina jin ƙishirwa ba, na gaya maka ni ina jin ƙishin ruwa ba.
Kai. Ni mutum ba ko a waje. To kin ga bari dan zagaya nan baya ga wasu shanu can na hango, ina jin za a samu ruwa ko da wata ƴar rijiya ce.
Mai gida! Mai gida! Zo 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 zo.
Ya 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 ya.
Zo zo.
Me ya faru? Ya aka ne?
Ga wata jaka can. Jaka can da
Ai jaka ce.
A'a kar ka je.
Ikon Allah.
Inna lillahi. Allah mun gode maka.
Ai mu gode wa Allah tukunna.
Alhamdulillah.
Kin gani shikenan yanzu gaba ɗaya duk tunanina ya riga ya na gama cike tunanina kenan. Kawai yanzu shikenan sai in tabbatar da abin da nake ta tunanin yi.
Gaskiya kam. To wani fasalin kai sai ka faɗi min ji.
In ƙara aure mana Indo, saboda Allah yanzu ni da Allah ya kawo dukiyar nan yanzu kuma me za a tsaya ana jira kuma?
In gama wahalan sannan ka ce ka gama ka je ka yi aure? To ma waye ga kuɗin ba ni na ga kuɗin ba?
Ha, ayo da kika fara gani wane ne ya nuna inuwa da za a zauna a huta? Ba na nuna inuwa ba? Na ce na ga inda za mu zauna nan?
Sakamakon da zaka saka min da shi sai ka ce kai min kanwa, kar ka fara wannan zance.
To ya abin sakamako a ciki?
Kar ka fara wannan zance na gaya maka. Kar ka fara.
To ni ban to me abin sakamako a ciki saboda Allah?
Ehe, kar ka fara.
Eh?
Ban ji daɗin kuɗin ba. Mu sha wahala tare da ya kamata in kwanta in huta kuma yanzu ni ina tunanin ma zaka ce ki je ki kwanta ki huta miki komai sai kawai ka ce wani ka kamun.
Shi ne abin da nake nufi. Shi ne abin da nake nufi. Idan na miki kanwa ki kwanta ki huta.
To ban yadda ba. Kar ka min wannan tunani.
Kai
Kar ka yi min wannan tunani, wannan ba irin tunani na ba ne, ban yadda da haka ba.
To na ji. Kin ga dai irin wahalar da muka sha. Ni dai abin da nake so kurin kamar da na gaya miki kurin dai mu dai gode Allah. Kin ga dai irin zafin neman da muka yi. Kin ga dai irin tashin da muka yi, ba sana'ar da ba mu shiga ba. Ko ba haka ba? Rana, zafi, iska, ruwan sama, menene duk ba wanda mu shiga, mun yi bulbituwa iri-iri. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai gashi a ruwan sanyi yanzu Allah ya kawo mana. Ashe arzikin na nan gashi kuma Allah ya ba mu.
Alhamdulillah.
Tunda abin ya zama haka ne, wajen jakar bata.
A'a
Eh?
Allah ko?
Eh. Jakata ce.
A'a, bismillah, ai mu uriya nan uriya nan.
Sana'a goma maganin mai gasa, karki ɗaya ka ci riba babba, burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Sana'a goma maganin mai gasa, karke ɗaya ka ci riba babba, burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Na yo yunƙuri ina tatata, harka wacce zan riƙe na buƙata, in yi da koko kwatan gwanjo, nai saƙa kawai ina rusata, sai wata ran na je na saro kaji, wata ran sai na je na tare kwata, tallan doya, jimar fata, wata rana rake nake saidawa.
Sana'a goma maganin mai gasa, karke ɗaya ka ci riba babba.
Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Ni kuma goro da nake saidawa, in bi cikin gari ina zagawa, dillancin da nai nake ta tunawa, faɗi da tashi babatun hutawa, dan neman tudun da zan dafawa, har wainar hatsi nake soyawa, in yi tuwon dawa ko shinkawa, har da kunun gyaɗa ina saidawa.
Haba, ashe? Ƙwarai. Haba, ashe? Sana'a goma maganin mai gasa, ka riƙe ɗaya ka ci riba babba.
Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Ni tallan ruwa bara ki ji zance, dan dai rayuwa na san hutawa. Nai kwasar ƙasa ta ɗaukan yashi, kankar gungini nake miƙawa, tallan magani nake zagawa, muryata na dinga yayatawa, sai da alawa, sai da nayowa, indomi da ƙwai ina soyawa.
Ƙwarai. Sana'a goma maganin mai gasa, karke ɗaya ka ci riba babba.
Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Dan in samu mafita na dillanci,
Ni ma nai dako a dan kare ‘yanci,
nai surfau cikin gida ba lalaci.
har wanki inai domin in ci abinci. Yau ga arziki a yau ya same mu, ba wahala a yanzu hutu muka samu.
Yau ga arziki a yau ya same mu, ba wahala a yanzu hutu muka samu.
Sai mu godiya ga Allah sarkinmu, wanda ya ba mu yanzu ya fa ni'imta mu.
Sai mu godiya ga Allah sarkinmu, wanda ya ba mu yanzu ya fahimta mu.
Sana'a goma maganin mai gasa, ka riƙe ɗaya ka ci riba babba. Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Sana'a goma maganin mai gasa, karke ɗaya ka ci riba babba. Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Sana'a goma maganin mai gasa, ka riƙe ɗaya ka ci riba babba. Burin zuciya nake aunawa, ta kasu babu adadin irgawa.
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau.
Da raina ba za a haɗa ni da wanda ba na so ba.
Makanta Biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so, shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kwakkwabo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta Biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta Biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali?
Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.